Professor, ina da amendment. Ina so wannan tafiya a mayar da ita tafiyar mutanen Arewa. Tafiyar mutanen Arewa. Domin matasa da muke da su a Arewa a yau, ba a bari matasa sun yi ƙarfi da za su yi gogayya da dattawa ba. Kuma dattawan su ne suke tafiyar da al'amura na Najeriya. Dole idan muka ce za mu tafi mu kadai, waɗannan dattawan za su taɗe mu, za a taɗe mu, domin ba kowane mutum ba ne yake da kishi da zai iya jajircewa a bashi abun duniya ba a canja mai tunani ba, especially bayan an ƙaƙaba mai yunwa da talauci, a kuma zo a bashi wani abu. Za a canza, ana ƙoƙarin a canja wa mutane tunani ne ta hanyar yunwa da talauci. Don haka akwai mata, ni na sani akwai dattawa masu daraja a Arewa wanda idan aka neme su za su taimaka wa wannan tafiyar, kuma za a ci nasara, kuma matasa za su samu ɗaurin gindi, za su samu ƙarfin gwiwa da za a tafiyar da wannan al'amari. Domin yanzu akwai waɗanda in ka same su ka ce musu tafiyar matasa, ya ce ai mu ba matasa ba ne, ku bar matasa su yi abinsu. Kuma su ɗin za su koma ta ƙarƙashin ƙasa su taɗiye matasa. Domin ni na ga abin da na gani a ƙasar nan, abin da na gani ba kowa ba ne ya gan shi. Domin mun yi aiki, mun gayyaci ƙwararru daga FBI daga America, mun yi bincike, mun ga inda aka yi wa ƙasar nan. Kuma a yanzu haka wannan gwamnatin ta bani mamaki, domin na yi magana da mai girma shugaban ƙasa a sauran kwana 2 a rantsar da shi, domin na yi photocopy na bincike da ne na bashi, kuma duk sanda nake bincike yana kira na, yana ƙara min ƙarfin gwiwa. Ya kuma yi min alƙawari za a ci gaba da binciken nan, a yi ƙoƙari a samo kuɗin da za mu biya wa Najeriya bashi, mu daina cin bashi, mu gina economic na wannan ƙasa. Amma abin mamaki, tun yau shekara 1 da wajen wata 8 ko 9 ake a gwamnati, ba a sake tada wannan magana ba. So wannan al'amari ya bani mamaki, domin sadaukar da rayuwarmu muka yi wannan aiki. Magana ake ta akwai kuɗin da Najeriya za ta iya tafiyar da ƙasar nan nan da shekara 50 mai zuwa a hannun wasu mutane. Waɗannan mutanen sun fi gwamnati kuɗi. Yau da ake karɓar bashi daga FMDQ muke karɓar bashi. Idan ka je ka duba ta ƙarƙashin ƙasa, za ka ga kashi 55 na gwamnati ne. Kashi 45 ɗin, in ka duba investment ɗin, za ka ga wanda suka yi daga gwamnati suka samu kuɗin suka ajiye. A ƙarshe za ka gane kuɗin gwamnati ake ranta wa gwamnati. Saboda me? Saboda babu tsayayyen bincike wanda za a iya yi a ƙwato wannan kuɗi domin a gina ƙasar nan. Kuma abin da nake so mu sani, wallahi Najeriya nan ba a ɗauko hanyar gyaran ta ba.